So da barin abin da yake ki. Sannan kuma sallamawa ga hukuncinsa alkauni alƙadari, shine abin da Allah ya hukunta maka wanda baka da zaɓi a kai, na lafiya da rashin lafiya, arziki da rashin sa, ɗaukaka da rashin ta, mukami da rasa shi, samun 'ya'ya da rashin samun su, rayuwa da mutuwa, duk wannan abin da yake tafiya duniya ƙarƙashin rububiyar Ubangiji Subhanahu wata'ala. Saka shi sallamawa ga al'amarin Allah dini al'amri shine ainihin ibada, ibada ga Allah Subhanahu wata'ala, ɗaukansa shine Allah abun bautawa. Sallamawa hukuncinsa kauni kadiri shine ainihin imani da Allah cewa shine Rabbul Alamina, shine ubangijin komai, komai na ƙarƙashin tafiyarsa. Shi yasa ka ce alhamdulillahi rabbil alamina, cikin ma'anar alhamdulillahi rabbil alamina shine Allah na sallama wa dukkanin abin da ka bani hukunci na addini na umarni, shine alhamdulillah. Kuma na karɓi dukkanin abin da wato ka ƙaddara, kuma na yadda komai na ƙarƙashin hukuncinka da mashi'arka da ƙudurarka da iradarka da mulkinka, shine yabawa Rabbul Alamina, ubangijin talikai. Shi ma'anar Rabb. Ya ce to fa ammal awwal, na farko kamar da muka fara jiya, shine wannan, shine wato sallamawar muminai arifai, fadar Ubangiji Subhanahu wata'ala: fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Mun fassara wannan ayar jiya. Aya ce wacce wato saboda girmanta da girman abin da za a faɗa, Ubangiji Subhanahu wata'ala da ya fara ta bai rantse da komai ba sai ya rantse da kansa. Allah cewa fala wa rabbika, fala ya ce bari na rantse da Ubangijinka, wato Allah ya ce ya rantse da kansa, bai rantse da wani abun ba. A ga ya ce ya dange wa tur, akwai wattini, akwai wal adiyati, akwai wal mursalati, ga sunan, la uqsimu bi yawmil qiyama, la uqsimu bi hadha al balad, duk ya rantse da abubuwa da yawa da yawa Qur'ani. Amma a nan sai Allah ya ce shi, Allah ya ce shi ya rantse da kansa. Fala wa rabbika, shi bari na rantse da Ubangijinka, la yu'minuna, ba su imani ba sai sun yi abubuwa guda uku. Hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, shine na farko, har sai sun hukunta ka a cikin dukkanin abin da yake saɓani tsakanin su, kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai ne alƙali. Na biyu, thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, sannan idan kai hukuncin nan ya zama a cikin zukatansu da kirkirazansu babu wani kunci, wato sun yadda, wato sun ba sa jin wani kunci, wata damuwa da hukuncin da kai. Wa yusallimu taslima, kuma suka miƙa wuya, cikakken miƙa wuya. Abubuwa guda uku: da haka hukunta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin lamari, da rashin samun kunci akan hukuncinsa, da kuma miƙa wuya a bi abin da ya yi.